Gashi ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari daga nan kafar mu Muryar Arewa TV. Babban al'amarin da ya ƙara faruwa kenan a jihar, a babban birnin tarayya Abuja, inda wani musulmi ya aikata ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya aikata wannan mummunan al'amarin ne a jiya, a daren jiya, yayin da yau aka jefe shi. Bayan kuma an jefe shi aka ƙona shi da misalin ƙarfe 1:30 na yau, na ranar yau, na rana a yau kenan. Shaidun gani da ido sun tabbatar wa manema labaran cewar sai da aka jefe shi ya daina motsi, sannan aka saka shi aka ƙona shi ƙirmus kamar yadda kuke kalla a wannan bidiyon. So wannan dai shine babban al'amari, mummunar rayuwa kenan kuma ƙarshe mummuna. Kusan kowane lokaci Allah ka yi riƙo da hannayenmu, ka dafa mana, ka ba mu iko wurin kare haƙƙi da kiman fiyayyen halitta. Mu zama mun ba da jininmu da lafiyarmu da rayukanmu domin kare kima da martaban manzon Allah. Allah kuma ka ɗauki ranmu a cikin imani, ka bar mu da son manzon Allah, ka kashe mu da son manzon Allah, kuma ka tashe mu da son manzon Allah dan alfarmanka ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ji kanmu ka gafarta mana. Amma wannan babban al'amari ne, zagin fiyayyen halitta, wanda zai iya tada duniya gaba ɗaya. Akan haka kuma ba za mu iya haƙuri da dukkan wani al'amari ba.